Abu ne wanda ya samo asali tun zamanin kaka da kakanni, kuma akalla a kasara an fi shekara sama da 500 ana amfani da goro. Ga mu a yau a wannan babban kasuwa mai albarka na garin Ore, Ondo State, inda ake hada-hadan goro, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye gabaki ɗaya. A inda muka samu nasarar shiga wannan babban kamfani na Alhaji Sule Kacima, inda ake hada-hadan goro, ake kai su ƙasashen waje irin ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe makota na Najeriya da kewaye gabaki ɗaya.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. A yau shirin namu yayi tattaki inda muka shigo wannan gari Ore, Ondo State, a wannan babbar kasuwa mai albarka inda ake hada-hadar harkar goro. Wannan kasuwa yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka baki ɗaya. A inda muka yi nasarar tattaunawa daga ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa masu hada-hadar goro a wannan gari na Ondo State. Masu kallo da sauraro za su zo su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai Allah godiya subhanahu ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma da ku wannan ƙungiya da kuka zo kuke bibiya wannan gidan talabijin da kuka zo kuke ziyartar dukkan irin wannan manyan gurare, kuna ganin me yake tafiya lungu sako. Kuma alhamdulillah muna muku maraba da zuwa. Yawa, sunana Suleiman Kicima. Muna harkar goro a nan Ore, Ondo State, a nan Odigbo Local Government. Kuma a cikin wannan harkar tamu ta goro, a ciki ma muna yin harkar kuma goriya. Dan a yanzu ma dai a harkar goriya muke. Kuma ni ina mutumin arewa ne a jihar Kano. A jihar Kano kuma a Rimin Gado Local Government. A Rimin Gado Local Government kuma a town ɗina shine Gulu. Sannan muna a nan muke zaune insha Allah.
Ranka ya daɗe, daga ina ake samar da goro, kuma goro ya kasu kala nawa?
To, shi goro dai abu ne wanda yake duka ma'aruf, kowa ya san cewar abu ne wanda yake ana samun sa daga gona, ma'ana ɗan itace ne, daga gona ake kawo shi. Za ga yawanci dai sana'a ce wacce yake a ce a nan kamar munan kudu da za a ce musamman Yarbawa ba su da wani sana'a yanzu da ta fice goron nan da koko. Ta goron da suna ji da goron nan gaskiya, dan ana zuwa da ne da ƙauye, gaskiya ne, ana samu ne da ƙauye.
A wani lokuta ake samar da goro, a lokacin damina ne ko rani?
To, shi goro da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yin kayansa, za a ga musamman ma yanzu da arama suka canza, sai ga ana tunanin goro zuwa wannan watan, sai kuma ya ƙara saba ga wani watan ya zo a watan sabanin da in aka ce kaza din ana gana, amma yanzu ana samun canji. Amma dai shi goro ina da lokaci ba lokaci, amma za ga lokacin ba za ga bai fice tsakanin wata ɗaya biyu ba a samu ya ɗan tsaya. To in Allah za ga wata biyu uku da zo gaba kuma za ga an samu goro. To za a ce sabo ya zo, tsoho ya ƙare, ko kuma a yanzu ana cikin tsohon amma sabo ana ranar zai zo, shi ma yana zuwa ne haka, san a shekara yana zuwa kamar sau uku.
A nan ƙasar Najeriya ake sai da goro ko ana fita da su?
To, da yake shi goron, yadda kike tambaya ta farko ɗin nan, ya kasu kaso biyu, domin akwai ainihin goron, akwai kuma ainihin goriya. Me goriya? Ita ce wacce yake babba a cikin goron, za a samu babba manya-manya a cikin kwandon, to su ne ake cewa goriya. To su ne waɗannan ake ɗaukar su, ake cire su, ake zuwa kuma a fita da su waje, musamman kamar wajen Saudiya na za ga an zo an siye su, gashi nan ma ake gani, ga ma wani nan ma an ɗaure shi. To haka ake ɗaure ake tafiya da shi, kuma ba wani abu da ake abu in dai ba an samu wani mutum mai wani abu, ba wani abu za ga an ce wai gashi an sa, kawai goron ne zalla ake sawa. Shi kuma sauran ƙananan za ga an muna amfani da shi kamar zuwa nan cikin gida ana sai dai ana ci, zuwa kuma ƙasashen maƙotanmu, zuwa Nijar ne, kamar Chadi. Daga nan shi goro ba inda baya zuwa, dan anan din ma an kace an tafi da Saudiyar, daga Saudiyar ma ba inda baya tafiya. Haka shi goro Allah ya masa wannan darajar.
A daidai wannan lokacin za mu tafi hutun rabin sa'a. Barkanmu da dawowa. Ranka ya daɗe, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a sana'ar?
To, ƙalubalen dai shine wanda yake ba zai fice za a ga duk wani abu ne wanda yake idan mutum bai fahimce shi ba, sai ga ana masa wani abu na kamar mummunan fahimta. Sai ga misali abu ne da za ka gashi nan mutane dubbanai suna ci a jikinsa, amma wani sai ga ya ce ko a'a, abun nan ana wani ɗan abu ne haka, ko ana sa wani abu, ko ana wani irin dai abu wanda ita a hukumance za ga abun ba a so. To kuma wannan duk kawai abu ne wanda yake mutum Bai ga abu sai ya zamanta ya tsara abu, amma abu ne wanda sana'a take da albarka, mutane dubbai ne suke ci a cikinsa, ba kuma tare da wani aibu na cewar a wani abu da za a iya sa ko a ce zai zo ya cutar da wani abu.
Alhaji Sule, kamar kai me ya baka sha'awar kai fice akan harkar goriya?
To, gaskiya abin da ya bani sha'awa a harkar goron nan, na farko dai na riga na taso ɗin nan, kuma dai kaga ita sana'a dama Allah ne san abin da mutum zai a rayuwarsa. To dai kawai tunda na fara zuwa ne akan ina ma leburanci, kuma da haka din dai Allah ya ikonsa, gashi a wannan harka dai Allah ya riga ya ɗaga mu.
Ranka ya daɗe, sana'ar goro nau'i nawa ne, daga ina ake shigo da shi? Daga arewacin Najeriya ne ko daga wata ƙasa ake shigo da shi?
To, shi goro wanda yake muna da shi a nan namun Najeriya, musamman kuma a nan ƙasar Yarbawa, a nan goro yake. To amma ko na ake fitowa dai daga can ƙasashen kamar su Ginin nan, Ghana, ko da wannan daban ina ake cewa daushe. Amma ainihin goro da wanda muke amfani da shi yanzu a nan namu ne na Najeriya, a Najeriya kuma especially nan Ondo State, kuma sauran gurare ba ma dai kamar nan Ondo State a yanzu dai a Najeriya in dai goro ne.
Ta fannin ayyukan ya kake ganin tasiri da mahimmancin wannan sana'a ta goro?
To, muhimmancin sa shine za a ga dubbannan mutane, wannan yake abin da hukuma take buƙata kenan da ta samu cewar a ga sauran al'ummarta suna cikin nishaɗi. Me nishaɗi? Zama da cewa mutum ya tashi ya tafi ya san sana'a da zai je yi. Kaga wannan ba ƙaramin abu ne ci gaba a rayuwa, kuma duk shugaba na gari yana son wannan, ya zama ta a ce a jiharsa an samu mutane ba zaman banza suke ba, kowa yana ƙoƙarin sana'arsa. To wannan sana'a ce wadda take mai albarka. Za a ga mutum a wata sana'a za ga ta miliyan 1 ce, amma wallahi tallahi wannan goro 100,000 za ka zo da sai mutum 10 su ci a ƙarƙashinsa. To shi albarka goro kenan da yake da ita.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kasance da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na hada-hadar goro.
Ina godiya.
Gudunmawa wanda shi Alhaji Sule Kicima yake ba da musamman ga yaranmu matasa masu zuwa daga yankin arewacin Najeriya zuwa yankin kudanci domin sana'an wannan goro. Akalla a kasara a wannan kamfani nashi yana da yara sama da guda 3,000 wanda ake alfahari da shi kuma a bisa irin taimakon da yake musu.
Musu Garba Musa Mota Jibiya. Ni
Wace aka yi ka shigo nan garin ma, wace sana'a ka fara, aka maka faɗa ka cikin?
Eh to, gaskiya bayan na gama secondary school, to sai na tafi na fara training ɗin soja, sai na ga gaba ɗaya ma dai aikin nan ba zai yiwu ba. Na dawo gida. To dama a Shagamu kakana wanda ya babana sana'a shi kenan ta goro, abin da yake sayarwa kenan. Yana kai goro Saudiya, yana kaiwa Sudan, har Allah ya sa Allah ya mai rasuwa. To bayan goron Shagamu ya ja, sai Allah ya yi ma wannan gari albarka na Ore. Goro sai ya fito a nan, ana samun goro. Mutanen da suke Shagamu sai suka dawo nan, mafi yawancinsu aka dawo nan. To shi dai goro dai wani icce ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya yi ma albarka, wanda yake shi dai ba cin shi ake a ƙoshi ba, amma albarkar da ke cikin shi tana da yawa. Saboda kaga idan ka duba a nan Afirka, ana zuwa daga ko'ina a zo nan a nemi goron nan a siya. Sudan, Chadi, Cameroon da sauran Guinea Bissau duk suna zuwa nan su sai goron. Duk 'yan Chadi za su zo nan sai goro. Sannan kuma mutanen Saudiya ma sukan shigo. Yanzu gashi nan yanzu jira ake a ƙara wani a loda shi a tafi da shi ƙasar Larabawa, wato Bahrain kenan. Kuma shi wannan goron kawai dai abu ne wanda yake mutane dai kawai dai suke amfani da shi, ci kawai ake. Dan ba wani kamfani ake kai shi ba, albarka ce wadda Allah ya masa. Idan kana da jari wanda ya kai kamar naira 500,000, to sama da mutum 20 ko 30 zai ci abinci a ƙarƙashinka saboda albarkarsa. Wani zai bi ka kasuwa, in ka siya ya ɗauko ya kawo shago. Wani zai zo yana zaman jira, idan an kawo goron shine zai ɗaure. Wani yana zaman jira, idan an ɗaure shi zai loda a mota. Kun ga to wannan abu mu wannan dai daraja ce daga Ubangiji. Dan ba mu da wani kamfani da za a ce ga abin da ake sawwarawa ko ake yin wani abu da shi. Wato a dai al'ada, a yadda na sani, shi goro dai kawai a yadda tarihin shi yake zai kai kamar shekara 100 Ko fiye da haka, amma har yanzu ba mu samo wani wuri wanda za a ce ko tura ko wata ƙasa tana amfani da shi akan wani abu, sai dai al'adu haka na aure da kuma wasu abubuwa haka. Mu amfanin shi da muka sani kenan yana da shi. Masha Allah.
Ga masu buƙatar mu'amala da Alhaji Sule Kacaba, za a iya samun namban shi a 08036374362, 08036314362. Za kuma a same shi cikin inganci da farashi mai kyau da rahusa, amma da magoro daga da inda kuke daga baki ɗaya ƙasa Najeriya da ma maƙotanmu, saboda shi international business yake, wato ƙasa da ƙasa ga baki ɗaya.